Assalamu alaikum. Ta yaya za ka fara soyayya da mace idan ka haɗu da ita? Ya me za ka ɗaura, wani direction za ka bi saboda ku jima kuna soyayya da ita? Na farko, lokacin da ka ga yarinya ka karɓi number wayanta, to abin da nake so in sanar da ku shine bara in dai yarinyar tana da aji cewa wannan nagari ne, to duk abun da ka samu da sauƙi da arha, to abun ba zai yi daraja ba. Amma duk abun da ka sha wahala, you understand? Nothing good come easy, haka ne. Duk abun da ka sha wahala, to abu mai kyau ne. You understand? You understand? Misali, kamar kai ne ka je ka yi aiki ka samu kuɗi, ka samu 10,000, da wanda aka baka 10,000 kyauta, wanne ne za ka fi mutuntawa? You understand? So ba a samu abu mai kyau da sauƙi. Lokacin da ka samu yarinya kyakkyawa, 'yar gidan mutunci, 'yar gidan tarbiyya, to za ta gwada ka. Kafin mace ta aure ka, za ta gwada ka sau shida ko sau biyar. Wani irin gwaji mace take yi? Mace za ta gwada ka ta gane halinka, because muna zama a generation ne na wanda idan an yi aure za a ga bayan sati 2, shekara ɗaya an rabu. Mace ba ta so ta zauna da namiji wanda yake da emotions kamar ita. Na sha gaya muku cewa idan mace ranta ya ɓaci, ba irin kalman da ba za ta iya faɗi a bakinta ba. Za ta iya cewa ma ta son ka, amma ba har zuciyanta ba ne. Idan kana da female psychology ne za ka fahimta, kana da ilimin fahimtar 'ya mace. Lokacin da mace ranta ya ɓaci, komai za ta iya gaya maka, amma ba har zuciyanta ba ne. Abu uku ne kawai za ka yi, mace za ta yi, za ka iya rabuwa da ita. Ka ji labarin wannan tana sata ko tana iskanci. You understand? Idan tana sata ko tana iskanci, you understand? Ba ka iya zama da macen da take wannan an ce maka 'yar iska ne ko kuma wannan tana sata ne. You understand? Ba za ka iya zama da irin wannan macen ba. You understand? Very important. Ba ka iya zama da irin wannan macen ba. Ya kamata ka sani. But idan mace wai don ranta ya ɓaci ta gaya maka magana kaza, kai namiji an yi ka stronger, kai logical being ne, kana iya shanye komai. You understand? Ita kuma mace tana da rauni, emotional. Tana da rauni, za ta iya komai. Duk mutum an ce maka emotional zai iya komai, yana da ƙarancin hankali da ƙarancin tunani. Lokacin da kuka fara soyayya da yarinya, bayan farko kun fara soyayya kwana ɗaya, biyu, tana ɗaukan wayanka tana gaya maka kalamai mai daɗi, kana gaya mata kalamai mai daɗi. Bayan kun yi kamar sati ɗaya, to na sati na biyu za ta daina ɗaukan wayanka. Idan ka yi chatting za ta duba blue ta gani, amma ba za ta yi reply ba. Hankalinka zai tashi. Me yasa ta daina kiranka? Me yasa ta daina ɗaukan wayanka? Me yasa ta daina maka reply? It has a reason. Akwai dalili. Dalilin shine tana so ta gwada ka. Wani gwaji mace take wa namiji shine mace tana gwada ka ta gane kana da haƙuri. Shin za ka iya haƙuri? Me ya kamata ka yi? Kana da haƙuri? Tana so ta gane kai ne da ita wa ya fi son wani. Su mata ana gaya musu a gida, ki auri wanda yake son ki, ba wanda yake son shi ba. Saboda wanda yake son ki zai haƙuri da ke. Mu kuma maza, ka auri wanda ita take son ka. Idan ka je ka auri wanda kai yake son ta, za ka sha wahala. Sannan again, tana so ta gane cewa kai da ita wa yake tsoron a rabu. Duk mace tana gane wannan. To me ya kamata ka yi a wannan scenario ɗin? Abin da ya kamata ka yi shine kar ka kira ta. Ka zauna very gallant. Wata rana za ta yi tunani ta gane cewa kai, a wannan ya san me yake, wannan alpha ne, wannan yana da fahimtar mace, ya san me nake yi. Ashe yana da haƙuri, zai iya haƙuri da ni. Idan na masa wani abun ɓacin rai zai iya haƙuri da ni, zai iya zama da ni. To za ta kira ka wata rana. Ka my bloody, ka daina kira na, lafiya kuwa? A'a, ba na daina kiran ki ba ne. Kin san yanayin aikin da nake. Wata rana ina busy. Waya na ma ban cika ma amfani da shi ba. Akwai missed calls more than 40 a wayana. Amma yau ne na kira ki saboda kina cikin muhimman mutane. Ina samun nutsuwa ina ji muryarki. Ka mata magana, bari zan kira ki zuwa ƙarfe 4 inda safe ne. Kar ka kira ta sai ƙarfe 8. So daga nan za ta rage abin da na sha gaya muku cewa duk yadda mace take son ka, wata rana za ta yi acting uninterested, ta nuna ba ta son ka, kuma tana son ka, tana gwada ka ne. Na farko kenan. Na biyu, duk lokacin da kana soyayya kuna faɗa a relationship, ba wai constant fight ba, amma kuna faɗa, to it mean cewa kai take so. Duk kana soyayya da yarinya ba ta faɗa da kai, ba ta komai da kai, ba ta kishi a kanka, ba ta son ka ne ai. Idan mace tana son abu za ta yi faɗa, za ta yi ita na gaya muku cewa ita mace tana creating ɗin fight tsakanin kai da ita in order to control relationship.
Mata sun san me suke yi. Allah sa mu dace.